Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda za ka ɗebe rubutu a kan foto. Idan har kana son ka ɗebe rubutu a kan foto baka san wanda za ka yi, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka hanyar da za ka ɗebe foto. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabon hanya wadda za ka ɗebe rubutu akan foto ko kuma akan wata paper wadda take da matuƙar muhimmanci, kana son ka yi amfani da rubutun nata baka san wanda za ka yi. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta fara, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Da farko ku shiga inda gallery ɗinku yake. Yanzu zan shiga inda gallery na yake, zan nuna muku wani rubutu wanda nake so na yi amfani da shi domin na nuna muku yadda za ku yi. Wannan shine rubutu, idan kuka diba za ku gani batir ne. Ina son rubutun da akwai na batir ɗin ga kawai in ɗebe shi. Abin da za ku yi, ku shiga ku jawo kan notification ɗinku, ku buɗe data, sannan ku shiga Google Go ɗinku. Idan ka shiga a Google Go ɗinka, zai ɗan tsaya ya maka searching. Bayan ya gama searching, kawai zai fara scanning. Already kamar kuka gani a kan sama can blind, za ku gani gashi nan yana searching, bai buɗe ba. Yanzu za mu ɗan jira shi sai ya buɗe domin mu muku bayani dalla-dalla yadda za ku gane. Bayan haka yanzu gashi nan ya riga da ya buɗe. Idan kun lura a nan za ku gani kan searching, za ku gani voicemail and photo, za ku ga wani alama sign kamar dai kyamara, sannan ga optional na abin. Sai ku danna optional ɗin na kyamara. Idan kuka taɓa shi zai nuno muku haka, zai nuno muku kamar like za ka ɗauki hoton abu. Kun dai gane kenan, za ka yi, zai nuno ma kamar za ka ɗauki hoton abu. Bayan ka taɓa shi, ka riga da ka yi allow, ka ba shi dama. A nan sama za ku gani flasher, za ku gani Google Lens, sannan za ku gani kyamara, za ku gani kamar dai image haka wurin fotuna. Idan ka taɓa shi zai kawo ka nan, sai ka yi selecting ɗin wannan hoton da kake so. Kana taɓa wannan hoton already zai riga da ya kawo ma haka, za ka gani gashi nan yana walƙiya, shi wannan hoton yana walƙiya. To ba walƙiya ne yake ba, yana nan yana lensing ɗin wannan hoton, yana ɗebe rubutu. Bayan ya gama, nan za ku gani translation, sannan listening, sannan searching. A nan za ku ga rubutun ga duk inda ka taɓa na rubutun nan zai marking ko kuma zai marking, zai nuno ma searching za ka yi, copy za ka yi ko kuma posting za ka yi. A nan yanzu gashi nan na riga na kwashe shi wannan rubutun da nake so na kwashe na batir. Bayan na kwashe shi sai na yi copy ne. Bayan na yi copy ne, sai in koma cikin inda nake so in posting ne. Ya danganta da kila posting za ka yi ko kuma status za ka yi ko dai wani abu za ka yi. Ni yanzu zan shiga cikin note ɗina kawai in kai shi in ajiye shi. Da wannan bidiyon namu ne nake ce muku, idan kana son ka yi uploading wai kana son ka cire hoto na duk wani hoto a wannan bidiyon namu, idan dai ka kalli wannan bidiyon namu, za ka ɗebe wannan hoton lafiya lau ba tare da ya yi kure ba kuma kai ka yi kure ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu.